بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna cikin fasali na 10 wanda ke magana abinda Allah ta'ala ya bayyana ga manzon Allah a cikin littafin Allah wanda yake mabayyani Alkur'ani, na daga abin da ya shahi girmamawa da daratawa ga manzon Allah, wanda aka yi maganan a hitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zuwa hijira da abin da ya afku a cikin wannan tahiyar gaba ɗaya. To shine ainihin Imam al-Qari ce wa qissatu Suraqah bin Malik hasbu ma zakarahu ahlul hadith wa siyar fi qissatil gar wa hadithil hijra. Haka nan qissar Suraqa dan Maliki. Suraqah bin Malikin wani mutum ne daga cikin jaruman Larabawa wanda aka bashi raƙumi 100, shine ju'ulin shi, dan ya je ya nemo inda sa manzon Allah suke. Imam al-Bukhari Allah ya ƙara mashi yadda a cikin kitab wannan bayanin da ya na hijiran manzon Allah, sai dai taɓo wani ɓangare ne shi na Suraqah bin Malikin, irin yadda aka baza mai kuɗi yaga kaman abun banza ne zai samu dandana. Sai ji labarin ga an ga manzon Allah wuri kaza, domin labari ruhuwa ya aka rasa ma ina suke. Ana yana zaune cikin jama'a sai ya ji wani mutum ya ce ai shi ko ya ga wasu mutane wuri kaza. Sai zuciyar shi ta ɗan rasa mai anya ba manzon Allah ba ne da Abubakar. Sai ya maida mutanen da ke zaune kamar ba san abin da ake ba, sai ya ce masu kai ba su ba ne ba. Sai dan tashi kamar zai shiga gida, ya sai bi ta bayan katanga ya dire, shi yana son ya samu raƙumi 100. To da ya bi sai na Rasulullahi ya tafi har sai da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga sayyidina Abubakar. Abubakar na ce manzon Allah Rasulullahi ga Suraqah ibn Malik ne. Wannan maganar da manzon Allah ya, wannan maganar da sayyidina Abubakar ya ga wa manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin tsarin Allah. Yana cikin tsarin Allah, dai yana cikin wallahu ya asmuka minan nasi. Suraqah ibn Malik yana ganin kamar zai kama manzon Allah, kamar zai kama Abubakar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ma ƙasa kama shi. Yace ƙasa riƙe shi. Sai ƙafafuwan dokin shi suka nice cikin ƙasa. Ya ga ya tafi, ya tafi zai halaka. A wani ruwaye sai ya duro. A wata ruwaye roƙon manzon Allah yayi, ya roƙi ubangijin shi ƙasa ta sakai. Aka yi wannan har sau uku. Suraqah bin Malikin ya tabbatar da cewa da'awar da manzon Allah ke yi da abin da manzon Allah ke akai gaskiya ne, babu wani mahalukin da zai iya hanawa. To Suraqah bin Malikin ya tabbatar da zai halaka domin ya roƙi arziki na farko, manzon Allah ya ce ƙasa ta sake shi, ya ƙara roƙa na biyu, manzo Allah ya ce, ya roƙi na uku, manzo Allah ya ce, to sai na ukun sai yayi sharaɗi ya ce to bai ƙarawa. Sai suka alƙawali da manzon Allah cewa yayi ƙoƙari tun daga nan inda ya gansu har bakin Makka, duk wanda ya gani sai ce shi ya je tun daga bodan Makka har bodan Madina bai kasa manzon Allah. Amma haka manzon Allah ya ce to kai mu wannan ƙoƙarin, ya ce shikenan. Aka rubuta takarda ta aminci tsakanin Suraqah ibn Malik da Sayyidina Rasulullahi. Suraqah ibn Malik ya koma wurin mutanen shi ya ce bai ga manzon Allah ba. Abu Jahal la'natullahi alaihi sai ce ƙarya yake. Kaga dai ba gaban shi akai ba, amma ce ai ƙarya yake da koyar da akai. Ƙarya yake da koyar da akai. Wannan maganar da yake ba kamshin gaskiya cikin ta. Yake ce Abu shi Suraqatu bin Malikin ƙarya yake. To har ma yake kira ga su kabilar shi Suraqatu bin Malikin Bani Mudlajin, domin al-Mudliji ne. Yana cewa Bani Mudlajin inni la akhsha safihakum Suraqata yastagani bi nasri Muhammadin. Alaikum bihi Allah ya farika jama'akum fa yasbihu shatta ba'da izzin wa sudadi. Ina cewa ya ku Bani Mudlaji, wallahi ina jin tsoron wawanku. Inni la akhsha safihakum Suraqata. Wannan wawan naku Suraqa ina jin tsoron shi. So yake wai taimaki Muhammadu. Sai yake cewa alaikum bihi, wallahi ku kama hannun shi. Allah ya farika jama'akum, kada ya raba taron ku.
Ku kasance kaskantattu bayan kun zama madaukaka. To shine nan take da shi Suraqatu bin Malik ya ji wannan, shine ke sai ke ce ma Abu Jahal, Aba Hakamin wallati law kunta shahidan makana jawadi istasihu qawaimu alimta wa lam tashkuk bi anna Muhammadan rasulun min al-maula faman za yukatimu. Yace kai Abu Jahal, ya ce wallahi na rantse maka da Allah, law kunta, da ka kasance shahidan, idan ka ya gane maka maqama jawadi, ƙafafuwan doki na, istasihu qawaimu, lokacin da ƙaho shike nutsewa cikin ƙasa. Yace to alimta, da ka yi sani, walam tashkuk, baka shakka, bi anna Muhammadan, annabi Muhammadu, nabiyyun min al-maula, annabin Allah ne, fa man za yukatimu huwa ya isa ya ɓoye shi. Yace to dama na ga muku ya gan shi. To wannan Suraqatu bin Malikin a wannan lokacin bai musulunta ba, amma tsakanin shi da manzon Allah da kwai kyakkyawar mu'amala ta amana. To lokacin da manzon Allah yayi fathu Makkata, to wannan lokacin ne Suraqatu bin Malikin ya zo wurin manzon Allah, ya ɗauko wannan takaddai da aka rubuta, ya ce manzon Allah ka gane ne? Ce na gane ka, ba Suraqatu bin Malikin ba ne ba kai? Sai ni ne. Sannan ya musulunta ga manzon, ya musulunta wurin manzon Allah. To shine shi Suraqatu bin Malikin mutum ne wanda yake mai gashi ga hannuwa, ma'ana mutum ne mai gashi liya-liya ga hannuwa. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa Suraqatu bin Malik, kai ainihin dama Allah ta'ala ya nuna mani lokacin da za a sanya maka ‘'yan hannu, shine kwandiga, daga cikin kwandigan sarkin Kisra ga hannunka, za su yi ma kyau ga hannu. Haka manzon Allah ya gaya mai, za su yi ma kyau ga hannunka. To lokacin kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya koma rahama ba a ci Kisra ba, lokacin Abubakar ba a ci Kisra ba, sai lokacin sai na Umaru sai aka je aka yaƙi Kisra, aka kwashe ainihin taskashi, aka zo da wannan siwaru ɗin, siwaru wannan ƴan ƙwandugogin ƴan hannu. Sai na Abubakar ya ce ina Suraqatu bin Malikin, ka zo, yau za a gaskata maka abin da manzo Allah ya gaya maka. Ya ɗauke su ya sanya ga hannun shi, sai ce to alhamdulillahi allazi salabahu ma Kisra wa labisahu ma Suraqatu bin Malik. Ce godiya ta tabbata ma Allah ga wanda ya ƙwace ma sarkin Kisra waɗannan ƴan hannun, yau gashi ya sanya mu Suraqatu bin Malik ga hannu. Dama kamar wani ihbarin ne bil gaibi wanda manzon Allah yayi, ya ce za ya sanya, kuma sai gashi ya sanya. Wannan shine Suraqatu bin Malik hasba ma zakarahu ahlul hadisi, walgwadan yadda malaman hadisi suka faɗi. Imam Bukhari ya kawo hadisin shi, wasiyar da malaman tarihi fi qisatul gari, a cikin kisa kogo da manzon Allah ya shiga, wa hadisin hijrati, da hadisin da manzon Allah ya hijira sallallahu alaihi wasallam. Wa minhu, yana daga girmamawa da Allah ta'ala ya wa manzon Allah cikin Alqur'ani, da Allah ya ce manzon Allah inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Ya rasulullahi inna a'tainaka al-kautsara, mun baka tafkin alkausar. Duk da dai tafkin alkausar nan fassara ɗaya ce a cikin fassarorin da aka yi ma alkausar. Za mu ji maganganun malamai menene alkausar ɗin nan. Da haka fasalli, kai sallah, li rabbika, ga Ubangijinka, sallar idi kenan, wanhar, ka soke anayan layyaka, inna shana aka. Amma shi Sayyidina Aliyu, fasalli li rabbika, kai sallah ga Ubangijinka, wanhar, ka ɗora hannun dama bisa hannun hagu akan naharu, akan kirjinka. Shine fasarar Sayyidina Aliyu mai wannan wurin. Inna shani'aka ya rasulullahi, maƙiyinka, huwal abtaru, shine marashin albarka. To wannan aya ta sauka lokacin da dan dan sayyidina Rasulullahi Alqasim ya rasu. To sai aka samu wasu daga cikin shaqiyan kahurai, da kwai Asi ibn Wa'il, da kwai ainihin Abu Jahal, sai suka ce manzon Allah ai fa huwa abtaru, ai shi ne yankakken baya ne, ai bai da ɗa namiji, bai da ɗa namiji. To shine Allah ta'ala ya kwantar ma manzon Allah da hankali. Sai Allah yake ga manzon Allah, ya Rasulullahi kwantar da hankalinka, inna a'adainaka al-kautsar, mun baka tafkin alkausar dukka gaba ɗaya mahalukatu, banda manzon Allah bai mai tafkin alkausar. Kuma inda ake buƙata a shashi, inda kowa ke buƙata ya samu abin sha ne, shine lahira. Yanzu ko nan duniya ƙumu ya ƙumu, aka ce wani mutum shi kaɗai ke da ruwa wanda yan an je wurin shi za a samu a ƙwaza.
Amma ya hana mutane, ya kake gani? Sai ya kira wani ce kai zo ka sha, kai wani ba a baka, kai da aka hana ya zaka ji? To balle lahira. Ke tafkin alkausar kenan umuman a wannan fasarar, kamar wasu fasarorin kuma za mu ji abin da aka ce. To a ƙarshe dai sai Allah ce inna shana aka ya rasulullahi, maƙiyinka kowane ne dai ma. Nan Qur'ani shi ne in banda Abu Lahab, in banda Abu Lahab baka da mutumin da manzon Allah ya faɗa wanda Allah ya faɗa a cikin Qur'ani in banda shi. In banda Abu Lahab, dukkan wasu kahurai sai dai a ce wakilawa ne, wakilawa ne, wakilawa ne, amma shi Abu Lahabin shi tabbas shi dai ne. Amma nan aka ce inna shana aka, wane ne shana aka? Idan ayat ta zama an sabkar da ita ga waɗannan miyagun mutanen, amma ta jiru bi zailaha ila jami'ul usat, za ta jage zata ko yanzu in an samu shanu na manzon Allah to shine abtar. Ko yanzu in an samu maƙiyin manzon Allah to shine abtar. Bai ba waɗancan kaɗai ba. Shi yasa nan Qur'ani sai ce inna shani aka kawai maƙiyinka ya Rasulullahi huwal abtar, shine mai yankakka albarka. Nan kamun mu shiga cikin abin da malamai ke faɗa, idan muka ɗauko waɗannan malaman guda biyu, waɗannan afwa, waɗannan kafiran guda biyu, Asi ibn Wa'ila da Abu Jahal lanatullahi alaihima, an ce su maƙiyan manzon Allah ne a zahiri, shine dalilin sauka aya, domin duk ka je ka dawo maganganun da malamai suke na sababu nuzuliha waɗannan mutanen ne guda biyu. To amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yayi ma zuri'ar shi albarka ila yawmil qiyamati, zuri'an manzon Allah suna nan saboda masu albarka ne. Amma su waɗannan mutanen sai Allah ya ce inna shana aka, maƙiyinka ko ma wane ne. Idan ka ɗauki Asi ibn Wa'il, to yana faɗa ɗan ɗa Amru ibn al-As sahabi ne, yana ɗan ɗa Hishamu ibn al-As sahabi ne. Kuma wannan Amru ibn As jarumi ne kuma jagora ne. Haka shi ma Hisham ibn As jarumi ne, shi ma jagora ne. Amma waye mahaifin shi? Asi ibn Wa'il, wanda Qur'ani kuma ya ce aftaru ne. Da wannan da kai magana. To me ake ni da aftaru? Malamai suka ce maganar farko, aftaru shine wanda yankewar alaƙa ta nasaba, wanda bai da wata alaƙa ta nasaba da wane da wane. To idan ka ɗauki Amr ibn al-As, lokacin da ya musulunta babu wata alaƙa da baban shi Asi dan Wa'il. To baban shi bai zama aftaru ba? Bai zama aftaru ba? Lokacin da Hisham ya musulunta babu wata alaƙa tsakanin shi da baban shi, ya zama aftaru. Wasu malamai suka ce a'a, ma'ana aftaru wanda bai da albarka. Yanzu idan ka ɗauki Asi ibn Wa'il shi kaɗai, ko ɗan ɗan shi da ya haihuwa Amru, Allah ya ƙara mai da sahabi ne, ya san baban shi bai da albarka. Hishamu ya san baban shi bai da albarka. Idan an ɗauki aftar wannan da wannan ma'anai, amma ba ana nihin in an ɗauke shi da cewa yankewar tsatso, to ai kaga ɗiyan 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 Amru ba mamaki da kwai su. To haka nan kuma idan ka wurin guda wurin shi Abu Jahal din, ba da kwai Ikrimatu ibn Abi Jahal ba, ba sahabi ba ne ba, dan dan wane ne? Dan Abu Jahal ne. Amma lokacin da Ikrimatu ya musulunta, to babu wata alaka da tsakanin shi da shi da Abu Jahal. Shikenan Abu Jahal ya zama mi abtar, ya zama mai yankakken baya, saboda babu alaka tsakanin musulmi da kafiri. To shine wannan ma'anai. Amma ba wai ana ne ɗiyan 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 su ba, a'a, su uwayen nasu na asali suke ba su da albarka, amma su ɗiyan nasu sun samu albarka, sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A alamahu Allah ta'ala bima abahu, Allah ta'ala ya gaya wa manzon Allah irin abin da ya bashi. Wal kausaru, abin da ke kausaru, hauduhu, wannan tabki na alkausara gaba ɗaya, wanda manzon Allah kira da amincin Allah ce ma'uhu ahala minal asli wa launuhu abyad minal laban wa kizanuhu adadin nujumi sama. Manzon Allah ce ruwan shi yayi zumuwa zaƙi, launin shi kuma yayi ainihin nono fari, kuma kofuffukan shi yawan taurarin sama, ma'ana kawai dai a ce kofuffukan bila adadin, ba su da iyaka. To wasu malamai suka ce alkausaru nan tafkin manzon Allah kenan. Wakila aka ce a naharun fil janna, wata ƙorama ce wadda ta ɓallo daga Kausar ta zama ƙoramar manzon Allah ce gidan aljanna, nan mutanen kirki za su riƙa shan ruwa. Wakila aka ce a abin da ke alkausaru alkhairul kathiru, alheri mai yawa, ko ma menene, to alheri mai yawa kawai shine alkausar. Wakila aka ce a'a, alkausar ash-shafa'atu, ceto da Allah zai ba manzon Allah, ceto da Allah zai ba manzon Allah. Da kai wani annabin da zai ceto kamar yadda manzon Allah zai ceto? Babu. To kaga alkausar ne. Wakila aka ce a al-mu'jizatul kathiratu, mu'jizoji masu yawan gaske, Allah ya yi manzon Allah mu'jiza ba ta da iyaka. Wa man zallazi yati alal bahri bidalwi, haka mai shirin yake faɗa, wasafnahu muz'amain wasfa muqassirin, wa man zallazi yati alal bahri bidalwi. Wane ne sai je Bahar Maliya, ga ta nan bakin Lagos, ka je da dan bokitin ka ka kwalhita, kana iyawa? To gwanda ka kwalhe Bahar Maliya da kalisa hadin mu'jizun manzon Allah, domin wa ala tafannun wasfihi bi wasfihi yafni zamanu wa fihi ma lam yusafi. Duk irin gwanancewar masu gwanancewa da sifanta manzon Allah, zamani zai kare da ko abin da ba su faɗa ba. Shehu Yusuf Nabahani a cikin Daibatul Garra na cewa sifhu wamdahu wa sharihi wa zakki wa balig wa yu'inkal masaqi'ul bulaga'u, fa mahalun bulugukal hadda mahama shi ita min guluyin wa sha'u, law raqal alamuna kull sana'in mahama ala wa ala sana'u la da'ahum ila al-imami ma'anin arrafatuhum anna al-jami'a wara'u. Yace sifu, ya kai mai son manzon Allah, sifanta manzon Allah, wamdahu, kai bi manzon Allah, wa shurih, kai bayanin manzon Allah, wa zakki, ka tsarkake manzon Allah, wa balig, ka kura maleji, ka kura malejinka na yabo. Kuma in ka kure ba kai kaɗai ba, wal yu'inkal masaqi'ul bulaga'u, wanda gwannai na magana shine masaqi, gwannai wanda suka fi kowa iya bayani, ko bulaga'u masu balaga, su zo su taimaka maka wurin yaban manzon Allah. To fa mahalun bulugukal hadda, bai yiwuwa ka kai matuƙar yaban manzon Allah, ma shi ta min guluwi dai da kake son ka zurho yaban manzon Allah wa sha'u da waɗancan abu ƴan taikon naka. Shi yana cewa to kai laura qal alamuna kullu sana'i, kai da dukkan alam gaba ɗaya, in an ce alam, in kai da Allah subhanahu wataala, komi ne ya zama alam, komi a bashi iko ya bi manzon Allah. Mutum dukanmu, aljannu dukansu, ƙwari dukansu, namun dawa dukansu, namun ruwa dukansu, duka duk wata halitta gaba ɗaya, ko mai motsi ko mara motsi, a ba ta dama ta yabi manzan Allah. Duk yadda za a ɗaukaka wurin yaban manzan Allah a kai matuƙa, a tattaro a ce to duk alamu da sun yabi manzan Allah, ga yaban da suka yi manzan Allah. Don an bi ana lissahi, to la da'ahum ila al-imami ma'ana, sai wasu ma'anoni sun ce to mu ba mu gan mu ba. Sai wani abu ya ce to ni ma darajar manzo Allah ce, amma ban ga ba ambace ni ba. To kuma abin da zai zo ya ce ba ambace shi ba, an rafaduhum, za su sanar da su cewa annal jami'a, duk abin da suka ma hidi wara'u, yana bayan abin da zai zo ya ce ba a yi shi ba. To kaga in ana maganar mu'jiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce ita ce alkausaru, to kaga abun mai faɗi ne. Wakila aka ce annabuwa ɗungum kenan. Allah ya baka annabta shine alkausaru. Wa ya san iyaka albarka annabta? Ko kana tsammanin zaka iya shiga ɗaki kai ta lazimi ka samu annabi? Muƙamin nubuwa yana samuwa da ijtihadi? A'a, zaɓi ne na Allah. Allah ya tsafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Dama can fil azal Allah ke zaɓin kayan shi. Wakila aka ce a al-ma'rifa, a wai sanin Allah. To wai kawai manzon Allah sanin Allah. Summa ajaba anhu aduwahu. To bayan Allah ya natsar da manzon Allah da ya natsar wa manzon Allah da hankalin shi da damuwar shi, ya bashi baiwa, ya mai baiwa, ya mai baiwa.
Sannan sai Allah ya ce ya Rasulullahi, wannan maƙiyin naka dai maka wannan magana. Sai Allah ya ce to inna shana aka, wannan maƙiyin naka huwal abtar, shine marashin albarka. Adibi nan gurin sai da Allah ya fara ba manzo Allah haƙuri, yayi mai baiwa, sannan sai ya magana maƙiyin shi. Da aka taba manzon Allah, da Allah maƙiyin ya fara tabawa sannan aka yi baiwa, a matsayinka bai kai ba. In matsayinka ya kai, in aka baka haushi sai an sassafta, an hidda maka damuwarka, sannan sai a biyo da tukuici. To haka Allah ya ma manzon Allah. Ai aduka ya Rasulullahi, maƙiyanka, wa mubghidaka, da maƙinka dai. Wal abtaru, abin da ke abtaru dai, kowace irin kalma dai ce abtaru, kalma ce mara kyau. Shi sa na mali fasara da fasarori da yawa, alhaqiru zalil, kaskantacce, wulakantacce. To in ko an ce Asi dan Wa'il kaskantacce ne, wulakantacce ne, Abu Jahal ma haka, wa yake musu? Au al munfaridul wahid, ko makadaici shi kadai, duk zuri'a shi ba wanda ya bi shi, shi kadai ya lalace. Ai allazi la khaira fihi, wanda babu alheri tare da shi. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce wa manzon Allah, wa laqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Ya Rasulullahi, wallahi sai da Allah ya rantsuwa, wallahi atainaka, mun baka sab'an bakwai, min al-masani, daga abun biyantawa, wal qur'an al-azim, kuma mun baka alqur'ani mai girma. To nan sab'ul masani da aka ba manzon Allah, baiwa ce aka yi manzon Allah, babu wani mahaluki ko babu wani annabi wanda Allah ta ba sab'ul masani sai manzon Allah. Babu wani annabin da Allah ya ba sab'ul masani in banda manzon Allah. Ila aka ce asabul masani as-surul duwalul uwal, wannan surorin masu tsawo na farko, kaga al-Baqara, Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, La'araf, Al'anfal, sannan har dai ka shiga cikin Tauba duka gaba ɗaya. To waɗannan surorin gaba ɗaya ba sura ɗaya da ke cikin Attaura ko Linjila. Wannan duk wani abu ne wanda ke ɗinci manzo Allah shi kaɗai. To shi yasa Allah ta'ala ya ce ya Rasulullahi, mun baka sab'un min masani. Wannan shine fasara farko da aka yi mashi, tana da fasarori da yawa. Wakila aka ce wal Qur'an al-azim, Qur'an al-azim ummul Qur'an, Fatiha, Fatihatul kitabi. Wannan alhamdulillahi rabbil alamin har zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin, Allah ce mun baka ita ya Rasulullahi. Babu annabin da Allah ya ba Fatiha, babu Fatiha cikin Attaura, babu Fatiha cikin Linjila, babu wani annabin da bakin shi taɓa biya Fatiha sai manzon Allah. Yadda take dai tun daga farkon ta har ƙarshen sai manzon Allah, sai ko al'umman manzon Allah. Wakila aka ce asabul masani ummul Qur'an, Fatiha kenan, wal Qur'an al azim sa'iruhu, dukan Fatiha tun daga Bakara annas. Wakila aka ce asabul masani ma fil Qur'ani, abin da ke cikin Alqur'ani min amrin. Qur'ani da kai horo na wajabci da horo na mandubanci. Wa aqimu salata wa atu zakata, dole ai sallah, dole a ba da zakka ga mai iko ko? Amma ya wallazina amanu za qultu salatu fantashiruha fil ardi wabtagu min fadlillahi. In an gama sallar juma'a aka ce kowa ya ta yawo masa doron kasa, amru ibaha ne wannan. In ka ga dama sai ka kwance ka. To horon da ke cikin Qur'ani na ai dole da horon da ke cikin Alqur'ani na ba dole ba, na mandubi, to dai ya ƙunshi wannan. Wani hayin da abin da ke cikin Qur'ani na hani na Qur'ani da ke cewa la taqrabu salata wa antum sukara, kaga wannan hani ne. Wala taqrabu ziniya, kaga wannan hani ne. Da abin da zai zo na hani cewa wala tayammul khabisa wa minhu tunfiqun, wala tayammul khabisa minhu tunfiqun. Kaga nan Allah ne wasu ba'alin sahabbai hada ka ku riƙa neman lalataccen hatsi, in an ce ku ba da sadaka ku ɗebo cikin shi ku ba da, amma in ka ba da ta yi, in ka ba da hatsi mara kyau ta yi, amma fa baka yadda ake so ba. Kaga ashe wani horo ne na hani ne ba na haramci ba. To shine wannan wa bushran, da bushara da ke cikin Alqur'ani, wa inzarin, da gargaɗi da ke cikin Alqur'ani, wa darbi masalin, da buga misalai wanda Allah ta'ala ya kawo da yawa a cikin Alqur'ani, wanda Qur'ani ke maganganu akan misalai kaza, misa inna Allah la yastahi An yadriba maslan ma ba'ulatan fama fawqaha fa amma allazina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim wa amma allazina kafaru fa yaquluna madha arada Allahu bihadha masala yudhillu bihi kaseeran wa yahdi bihi kaseeran wa ma yudhillu bihi ila al-fasiqin. Kaga wannan duk misali ne Allah ke wai me Allah kawo rikita, wai je wai Allah ke magana sauro, wai Allah ke magana sauro, wai sauro bakin ne yake ha, ai sauro da kare na yayi bakin ne, yayi bakin ne sauro da kare na, ko ba komi dai sauro da shi Allah halakar da Numuruzu. Shi kadai Allah ya ce je halakan man shi, ya shiga cikin hancin shi, ya shige can cikin kwalwar shi, ya riƙe kwalwar gau, Numuruzu ya tabbaga kan shi ga bango har ya mutu. Sauro bai rana ba, ya kashe babban kahurin duniya. Kuma sauro da ka gani, duk halittar da ke cikin giwa, duk abin da ke cikin giwa da kai cikin sauro. Kaga giwa da girma ko? Kaga giwa, kaga girman giwa? In ta taso ba ruga za mu ba? To idan ka tsaya ka ɗauki tasawirar giwa da ɓangarorin jikinta da komi da komi da komi, ka tsaya kai karatun sauro da ɓangarorin jikin sauro da komi da komi, babu inda giwa ta tsere ma sauro. Kila mai an yi mamaki. To wannan wa ma zalika alallahi bi aziz. Giwa halitta wace ce? Sauro halitta wace ce? Ba mu muka yi ba. Hatta wannan hancin na giwa, baka ga sauro na da wani hanci ba? Ai wannan hurdum, ai shi ma sauro na da shi. Ka ɗano sosai ka tsaf, haka malamai suka faɗi. Tsaf ka lura da giwa haka sauro yake. Sai kuma ka ce me Allah zai diba a cikin sauro ya buga misali, inna Allah la sa ya daru masalan ma bulitan ba fuka. In an baka da sauro kana iya halitta wannan hancin nashi? Kai ka san ƙwaye idon sauro? Yana ƙwaye ido fa. Yana da gaɓaɓuwa. Gaɓɓai yana da su. Duk abin da ka ba, abin da ka tsere mashi. Abin da kadai ka ya sauro hankali. Amma duk abin da kake takama kana da shi, sauro shi ma na takama da shi. Ba lumfashi kake ba? Shi ma na lumfashi. Yana rayuwa kamar yadda kake rayuwa. To haka Allah ta'ala ke buga misali dan misalin ya zamo abin lura ga kowa. Wa idadin ni'am, da yadda Allah ta'ala ke tattalin ni'imomi ga bayin shi. Wa atainaka nab'al qur'anil azim. Sannan Allah ya ce ya Rasulullahi, mun baka labarin alqur'ani mai girma. Wakila aka ce summiyat Ummul qur'an masaniya. An ce mu Ummul qur'an masani li'annaha tufanna fi kulli raka'a. Domin kowace raka'a sai ka karanta Fatiha. Wakila aka ce balillahu ta'ala istasnaha li Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bari dai Allah ta'ala ya keɓance manzo Allah, ya aje ma manzon Allah ita. Shi yasa wannan hadisin na Ubay bin Ka'ab wanda Imam Ahmad ya rawaice shi, wata rana manzo Allah ya ce ma Ubay, zo in sanar da kai wata sura wadda Allah bai saukar da ita ba a cikin At-Taura. Sai Ubay ya zo jira manzo Allah na sallah. Har manzo Allah ya gama nafila. Sai ji manzo Allah bai ce mai komai ba. Har manzo Allah ya kama hannun shi ana tahiya. Ya ga za a hita masallaci, sai manzo ya ce ya Rasulullahi, wannan karatu suran nan da kace za ka gaya mani. Sai manzon Allah ya kama hannun shi sai ce idan za ka yi sallah me kake karantawa? Karanta mani. Sai karanta alhamdulillahi rabbil alamin har ya zuwa ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Manzo Allah ce ta ai ita ce. Ita ce sirrin da ke cikin Fatiha. Sirrin da ke cikin Fatiha. Waliyai arifai sun ce wanda Allah ya yarda da lamarin shi yana iya rayar da matacce da Fatiha.
Amin.
Sirrin da ke cikin Fatiha, in Allah ya yarda da kai kana iya karanta shi, wanda ya mutu ya tashi. Ba lamarin Allah ba ne ba. Wakila aka ce wa zakharaha lahu, Allah ya tsiminta ga manzon Allah dunal anbiya, banda sauran annabawa. Wasu miyal qur'anu masaniya, an ce ma alqur'ani masaniya li'anna alqisasa tufanna fihi, domin kissoshi ana maimaita su alqur'ani, amma saboda hikima ta qur'ani bai taɓa maimaita kissa ba kobo da kobo. Zaka ji kissa Annabi Musa ya kowa kissa cikin qur'ani. Tun daga Bakara aka gama maganar Musa da Fir'auna, sai da aka zo cikin Sabbi.
Sai da aka zo cikin sabbi, kai an ma wuce sabbin, sai da aka zo cikin wa fir'auna zul autadi. Shi fir'auna da aka kawo magana tun daga bakara, sai da aka zo cikin izin sabbi wa fir'auna zul autadi wal fajr. Shi ko Annabi Musa suhufi Ibrahima wa Musa. Da ma ka ji hikima ta Qur'ani, in yana baya ma bayanin Musa da tarihin rayuwar Musa, za ka ga huskoki tafannun na Qur'ani. Can Musa da Fir'auna, can Musa da Annabi Shu'aibu, can Musa da Bani Isra'ila, can Musa da Samiri, can Musa da ‘yan dabo, can Musa da haka za a taimaka. Kowace kuma kowane kissa ta ƙayantar da kai. Yanzu in na baka labarin wane yau ya je kaza, ya je kaza, ya je kaza, na gaya maka, sai kuma ka ce kai da Allah zo ka ƙara ji, ina labarin na gaya ma jiya, zauna in ƙara gaya ma, sai ka ce kaka ishe ni da Allah na san abu. Amma banda Qur'ani, banda Qur'ani, shi kana jin shi kana ƙara son shi. To kissoshin Qur'ani suke maimaituwa, zaka ji can an taɓa maka wani ɓangare, can ba taɓa maka wani ɓangare ba. Haka Qur'ani yake, ko ina kana son ka ji can, kana son ka ji can, kana son ka ji can. To shine Qur'ani na maimaita kissoshi. Wakila aka ce asabul masani akramnaka bi sab'i karamati. Abinda ke sabul masani, Allah ce mun girmama ka da karama guda bakwai ya Rasulullahi. Ta farko alhuda, Imamu huda, laulahu ma urifal huda, shine shugaban shari'a. In baccin manzo Allah wane ne shiryayye? Domin baka shari'a, wahi manzo Allah zama shiryayye. Wan nubuwa, mun baka rawan annabta. Wani annabi ne ya kai annabi zama annabi? Duk wani annabi to in an zo wurin manzon Allah to za ka ga ya ci albarka annabi. Duk annabin da ka sani za ka faɗa to ya ci albarkan manzon Allah ne. Sannan war rahamatu, shi rahama ne ɗungum, huwa rahmatul muhdatu lil kauni kullihi, huwa sitru yawi kullu rahil li zillihi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil. Shi Allah ma ce mashi kai rahamatun ne manzon Allah, kai rahama ce ma kawai. Yasa ya ce ni ne ar-rahmatul muhdatu, wannan rahamar da Allah ya ce ni ne rahama wanda Allah ya baiwa da ita a duniya. Manzo Allah shi rahama ne sallallahu alaihi wasallam. Amma Jibrilu alaihi salatu wassalamu da aka san cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna. Kai halittun Allah gaba ɗayan mu, gaba ɗayan mu halittun Allah ko mun kai biliyan nawa, daga ɗan adam sai aljani, mu kaɗai ne lalatattu. Komin yawan halittun Allah, komin kai biliyan nawa, tunda ba ma alamu junud rabbika, yau ba mu ci a yau ga yawan halittun Allah. Wasu halittun ma baka san da su ba. Halitta Allah ɗaya, shi Allah shi da ke riƙe abinci shi kaɗai, shi ya san yadda take. An ce wata rana annabi Suleimanu a kissa ya ce ma Allah ya bashi aran rana ya ciyar da mutane. Allah ce Suleimanu baka, ya ce Allah ni zai in jaraba. Ce to shikenan ka je kai tattali, in ka shirya sai ka gama. Annabi Suleimanu ya tattali, ya tattali, ya tattali, ya tara abinci. Shirya sai ce Allah yau na shirya, sai ce to shikenan a je a ta dahuwa, aka yi ta dahuwa. Sai Allah ya do dabba ɗaya ko wani ƙwaro ɗaya daga cikin ƙasa shi kaɗai. Ya zo duk ya canye wannan abin gaba ɗaya. Sai ce to Suleimanu ban ƙoshi ba, abin da Allah ke bani na kullum in ci, kai ka taƙaita mani. Shi kaɗai ya ci wannan abin ya canye shi gaba ɗaya. To wa san halittun Allah? To halittun Allah gaba ɗaya babu fanɗararrun mutane daga mutum sai aljanu. To kuma su ne masu daraja. Ka ji wani abu kuma. Walidin bilidin hayar qalbi wal lubba. Su ne lalatattun kuma su ne masu daraja. Saboda ni in ana neman masu daraja ta ƙarshe da cikin mutane za a zo masu bi masu waliyan aljanu. In ana neman lalatattu na ƙarshe su fir'auna wurinsu za a zo, su Hamana, su Abu Jahal, sannan sai a koma wurin shakiyan aljannu. Duk ba haka ba ne ba, ga daraja kuma ga lalata, dan adam kenan da aljannu. To duka halittun Allah, shi manzon Allah rahama ne. Amma Jibrilu ce ya Rasulullahi, ya ce manzon Allah da Allah ya kawo mashi wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wa ma aikuka bai dan ka zama rahama ga talikai ya Rasulullahi. Shi Jibrilu manzon Allah ke cewa wai shin Jibrilu, wai rahama da Allah ya aiko ni in zamo rahama, shin rahamar da Allah ya aiko ni in zama wannan rahama ta shahe ka? Tace yi ƙwarai ko ta shahe ni. Kamun a aiko ka Ina tunanin makomata da ƙarshe na, ban sani ba. Amma lokacin da aka aiko ka, aka aiko ni wurinka, aka ce ni manzo ne amintacce, to sai na samu aminci cewa Allah ta'ala ba zai canza lamarina ba, zai banne da nake. Aga albarkacinka na gane matsayina wurin Allah. To wanda Jibrilu ya fahimci matsayin shi wurin Allah dalilin shi shine manzon Allah, ina ga dan adam. Wa shafa'atu, Allah ta'ala ya baka ceto ya Rasulullahi. Dungum wal wilayatu, ya baka muƙami na wali. Duk wani wali, to manzo Allah shine babban wali. Wa ta'zim, kuma Allah ya girmama ka dan maganganun da Allah ke ma tun da Bakara hannasi, babu maganar da Allah ke yi wa manzon Allah in banda ta girmama. Duk ayoyin da ake zubo mamu zaka ga dai girmama Allah, Allah girmama manzon Allah yake. Sannan wa sakinatu, kuma Allah ta'ala ya sauko manzon Allah nutsuwa. Wa qala, Allah ta'ala ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma unzila ilayhim. Ya Rasulullahi, wa anzalna ilayka dhikr, mun saukan maka da alqur'ani ya Rasulullahi dan ka bayyana ma mutane abun da aka saukan masu. Wa qala, Allah ta'ala ya gaya wa manzon Allah, ga wannan girmamawa ne. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nazira. Ya Rasulullahi, ba mu aiko gaba sai dai ka zama annabi gaba ɗaya ga mutane, kai mai bishara ne ya Rasulullahi ga wanda ya bi Allah, kai mai gargaɗi ne ga wanda ya sabi Allah. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce ma manzon Allah, qul ya ayyuhan nasu, ka gaya masu ya ku mutanen duniya, inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni manzon Allah ne gare ku gaba ɗayan ku, lillazi khalaqa samawati wal ard, ga ubangijin da ya halicci sammai da ƙasa shi ya aiko ni, ni annabi ne gaba ɗaya gare ku. Al'aya har zuwa ƙarshen aya. Wa qala al-qadi rahimahullahu, Imam al-qadi Allah ya kara mashi da shi, to fa hadhihi min khasa'isihi sallallahu alaihi wasallam, wannan ayoyin manzo Allah kadai ke da su, babu wani annabi da yayi musharaka da manzo Allah cikin wannan. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce manzo Allah, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Ba mu aiko wani annabi ba face mun aiko shi da yare irin na mutanen shi. Yanzu Annabi Musa ba bani Isra'ila ba ne ba, ba Imrananci suke ba? To Annabi Musa an aiko shi da attaura, attaura Ibrananci ce, Linjila Ibrananci ce, ba Larabci ba ne ba. Kaga duk annabi ana aiko shi ne da yaren mutanen shi dan ya isar da saƙon Allah. To amma da aka tashi aiko manzon Allah, sai Allah ya aiko manzon Allah da yare na Larabci, cewa manzon Allah shi annabin kowa da kowa ne. Al'umma shi da kwai mutanen China, da kwai Turawa, da kwai Jamusawa, da kwai Indiyawa, da kwai Habashawa, da kwai Hausawa, da kwai Zabarmawa, da kwai yare daban-daban. Allah kaɗai san yawan yaren da al'umma manzon Allah ke yi. To amma sai Allah ya ce ba mu aiko wani annabi ba face da yaren mutanen shi. To lokacin da Allah ta'ala ya tashi aiko manzon Allah, sai ya aiko manzon Allah da harshe irin na Larabci. Wannan yarurrukan duka na duniya gaba ɗaya, to yaren Larabci ya fi su zama yare a wanda yake kyakkyawa, wanda bai aran kowace kalma, kalmomin kalmomi kalmomin shi. A lura in Larabci Larabci bai aran kowace kalma, amma da an shiga Hausa ana nan sai ka ji a ce an aro kalmar Larabci, da an shiga wani yare sai ya aro kalmar wani yare. Amma shi Larabci, in dai ba Larabawan wannan zamanin ba, amma shi Larabci bai buƙata aron komi, yare ne wanda yake mai sauƙi. Kuma shi yasa manzon Allah kira da amincin Allah ya zo ba Larabi. Yasa dama manzon Allah a wani hadisi ya ce to Allah ya aiko ni ga mutane gaba ɗaya, amma in sun ƙaryata ni, Allah ya aiko ni ga Larabawa. In sun ƙaryata ni, Allah ya aiko ni ga Qurayshawa. In sun ƙaryata ni, Allah ya aiko ni ga Bani Hashim. In su ma sun ƙaryata ni, Allah ya aiko ni ga kaina, ga kaina. To shi za manzo Allah da ya zo ba Larabe, to Larabci harshen Alƙur'ani ne, Larabci harshen manzon Allah ne. Shi yasa manzo Allah ke cewa ahibbul araba li salasin la'anni arabiyyun wal qur'anu Arabiyyun wa kalamu ahli jannati arabiyyun. Hadisin Imam al-Baihaqi ruwaice shi da Imam Hakim daga Abdullahi dan Abbas. Manzo ya ce ku so Larabawa dan abu uku. Ni Balarabe ne, Qur'ani Balarabe ne, magana yan aljanna Larabci za a yi. Da shi sa Larabci komi sauƙin koyo kuma da sauƙin sani. Inda an saukar da Qur'ani ga wani yare wanda ba na Larabci ba ko Turanci, to Laraba ba su shiga musulunci. Barai ku Laraba ba su shiga musulunci. To sai Allah ta'ala ya nihi Larabawa da rahma mai yawa, sai aiko masu annabin su Balarabe ne, annabin mu Balarabe ne. Ya zama duk al'umman manzon Allah kowannen mu ya mai da hankali ya koyi Larabci. Shi yasa malamai suke cewa fa kullu man takallama bil arabiyyati fa huwa arabiyyun. Duk wanda ke lahaja yana magana da Larabci Balarabe ne. Wai Larabcin ba dole mai horin jiki ba, ko wanda aka yi wa Makka, ko in nan ma cikin sagagi ka iya Larabci, anta arabiyyun, kai Balarabe ne. Saboda yaren wane ne? Yaren manzon Allah ne. Kai kuma na wane ne? Qur'ani na wane ne? To Qur'ani na Larabawa ne, manzo Allah na Larabawa ne, manzo Allah na wane ne? To Balarabe ne ko Bahaushe ne? To kai ƙoƙari ka iya Larabci, kai ƙoƙari ka iya Larabci, ko dan ko ba komai dan ka fahimci saƙon da Allah ya aiko shi da shi. Qur'ani Larabci ne kawai ake zazzagawa. Shi yasa in kai magana da Larabci na Qur'ani, to su kansu Larabawa na jinjina maka, sai ce ah, unzur ila hadha takallam bi kalamin fusha, baka galgaliya. Ban manta lokacin da naje Makka muka yi magana da wani Balarabe, sai ce ah, ya kake magana da harshe wanda ke mai fasaha na Qur'ani? Ya ji ban yi wannan galgaliyai, ta ban iya ta ba. Dan abin da iya gwanda in kama nan, in kama nan, in kama nan, in kama nan, amma sai ya ji kamar wai na dan iya. To Larabci wajibi ne ga kowa, saboda manzon Allah, Allah ya aiko shi da harshen al'umma shi, harshen al'ummar manzon Allah Larabci. Zaka yanzu da yawa zaka je ƙasashen Larabawa, yanzu in ka je Makka, abin bakin ciki, abin kaico, da kai ma Balaraban Makka Larabci, gwanda kai mai Turanci sai ya rungume ka. Wannan abin bakin ciki ne. Turanci mi ajamanci, baubauci, kama kama da lalume-lalume ga rashin fasahai. Yanzu in ba ta Balarabe, Bature na karanta ma karin magana shi, in aka fassara ma da Hausa dariya za ka yi. Karin maganar Bature dariya za ka yi mata, amma karin maganar Balarabe, inda wani abinci ne ka canje shi saboda daɗin lafuzan da kyan ma'anar shi. Da ma wai saboda lalacewa ta Larabawa, wai sun yi buƙatar Turanci, wa iyazu billahi. Da kuma kaji ikon Allah, har manzon Allah ya ce rahama bai taɓa zuwa wani gari wanda ake wani yare wanda ba Larabci. Ai kuma rahama, ai in ba a lura ba, manzo Allah bai taɓa hita Jaziratul Arabi ba. Tunda Allah ya shi taɓa hita Jaziratul Arabi, har aka gama jihadin da ake yi, jihadin yaƙe-yaƙen da yi, bai taɓa zuwa wani yanki ba. Yana nan Makka ko yana nan Madina. Amma duk Balaraben da ya zo, in Larabcin da ya ko ya saba ma na Madina ko na Makka, sai manzo Allah ya maka yare da irin yaren garin ku. Aka ce ah, duk manzon Allah ne man yare da irin yaren garin mu, ko bai taɓa zuwa garin mu ba. A to kai ba al'umma shi ba ne ba, ai yana jin yaren ka. In da Bahaushe zai je bayin Rasulullahi, zai ji Hausa bakin manzon Allah. Kowa ya je ba gaban manzon Allah zai ji irin yaren shi manzon Allah na yi, saboda Allah ya nade mai komai ya bashi. Ah, to da Allah ta'ala ya ce ya gada mai ilimin harko da na ƙarshe, kana neman banda yarurruka? Ah, Allah wani ya dura mai, ya dura mai, ya dura mai ilimin harko da na ƙarshe, to banda sanin yarurruka yana ciki. Haka ba manzo Allah babu abin da Allah bai sanar da shi ba. To amma sai Allah ya taƙaita shi ga mi? Larabci. Saboda mi? Larabci ya samu ɗaukaka da daraja. To shine nan Allah ta'ala ke gaya wa manzo Allah wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Me ya sanya wannan lamu ta'lil ne? Li bayyana lahum, dan ya bayyana musu saƙon Allah. Fa hasahum, sai Allah ya keɓance annabawa bi qaumihim, da mutanensu, amma wa ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wasallam ila al-khalqi kafatan.
Ya aiko manzo Allah ga dukkan mutane gaba ɗaya. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ke cewa bu'isu ila al-ahmar wal aswad. Ji jawami'ul kalim. Da manzo Allah ya ce an aiko ni Larabawa, Habashawa, Turawa, Canisawa, Indiyawa, Hausawa, kaza kaza kaza, sai ce al-ahmar wal aswad. Ko dai jikinka na da haske, ko jikinka bai da haske, ka shiga nan. Al-ahmar wal aswad. Abinda ake nuna ahmar wal aswad, malamai sun mai fassarori. Ana nihin balarabe da wanda ba balarabe ba. Shi balarabe ko baƙar fata ne ahmar ne. Kai kuma in baka jin larabci komin hasken ka kai kuma aswad ne. Suka ce al-ahmar wal aswad, mutum shine ahmar, aljanni shine aswad. Wasu kuma ce a al-ahmar masu yanayin fatar taso jafata ce ma ko ma wani irin yare ne, al-aswad masu baƙar fata ma kowane irin yare ne. Kaga dai al'umman manzon Allah kila da amincin Allah dukan mu kalan mu kenan. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce manzon Allah annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah kila da amincin Allah, aula shine mahi cancanta ga mu'minai, shine mafi cancanta ga dukkan mu'minan duniya, min anfusihim, hiya da kawunansu. Mana duk abin da za mu yi, to mu yi abin da za mu kiyaye mutuncin manzan Allah. In rayuwa ce, mu ba da rayuwarmu don rayuwar manzan Allah ta tsira. In mutunci ne, mu zidda mutuncinmu don mutuncin manzan Allah ya ɗaukaka. Komi namu mu watsar da shi don na manzan Allah ya ɗore. Shi annabiyu aula shine mai cancanta ga dukkan mumini ya kare mutuncin manzan Allah yadda yanzu za ka kare mutuncin kanka. Yadda yanzu za ka kare mutuncin kanka. Kuma Allah ta'ala ya ce wa azwajuhu, matan manzan Allah, wanda manzan Allah kira da amincin Allah ya aura kuma ya tare da su, wasu suka rasu, wasu kuma ya rasu ya bar su. To Allah ya ce ummahatuhum, uwayen mu'mine ne, amma banda matan da manzan Allah ya aura bai tare da su ba. Da kwai matan da manzan Allah ya aura bai tare da su ba, wannan ba ummahatul mu'minin ba ne. Amma duk matan da manzan Allah ya aura, manzan Allah ya auri mace 11, waɗannan matan guda 11, biyu sun rasu a rayuwar shi, ya mutu ya bar tara. Da kwai Khadijatul Kubra, da kwai Zainab Ummul Masakin, wannan biyun. Sannan manzan Allah ya rasu kuma ya ban mata tara. To fa Rasulullahi an tis'in niswatin ilayhinna tu'zal mukramatu wa tunsabu, fa Aishatu, Maimunatun, wa Safiyatu, wa Hafsatu, tatluhunna Hindun wa Zainabu, Juwairiyatun ma'a Ramlatun, summa Saudatun, salasun wa sittin nazmuhunna muhazzab. Waɗannan su ne ummahatul mu'minin. Yasa zamanin sai na Umaru da ko wata mata wadda manzo Allah ya aura bai kare da ita ba, sai za ta yi aure, Umaru ya ce wallahi in kika aure sai na je ki. Ta ce a Umar ya zaka hana na aure? Manzo Allah bai sha maka ce ni ba, kuma ba a ce ma ummul mu'minina. Umar ya ce eh, da gaske ki kau, da gaske ki je ki auren ki. Ka san shi Umaru mata ma mai doshi bisa layi suke. Da ya ji gaskiya ko bakin waye ji ta, ko bakin waye ji ta, ya so yanke sadaki. Sai wani tsohuwar ce a'a Umaru, Allah ta yi a ba mu sadakin mu, wa atun nisa a sadaqatihin nihila. Sai ce Umaru ce kai can Umaru mace ma ta shi fahimta addini. Da ya so ya control na sadaki, na price na sadaki. Sai ce a ai Allah bai ce a yanke sadaki ba, kawai dai a ba da sadaki kawai, ba maganan cewa daga kaza zuwa kaza, daga kaza dai inda ya wuce wannan matakin na farko na rubu dinar ko abin da ma ya kama da wannan, kamar mazhabin mu ta malikiya, ko ma me za a ba da duk sadaki ne. To sai na Umaru Allah ya kara masa yadda, wannan mata sai bai hana ta aure ba, saboda ni ba a kira ta ummahat ba, ta cikin ummahatul mu'minin. To wannan wa azwajuhu, matan manzon Allah, ummahatuhum, uwayen mu'mine ne wurin, amma wurin girmamawa, ba kamar uwayenmu ba wanda suka haife mu. An gane ko? In zaka shiga wurin matan manzon Allah, kai ba kananta ba, kai ba kanin babanta ba, Kai ba ɗan uwanta na muharrami ba, to sai ta sanya hijabi tsakaninka da ita. Kuma kasancewa kai ɗanta ne, amma ba irin ɗa na uwa na ɗa da uwa ba, a'a, kai ɗanta ne na wurin na girmamawa. Yasa Sayyidina Umaru a Sayyidina Aisha, Allah ya kara mata yadda, manzon Allah da ya wafati, ɗakin Aisha yake. Ɗakin Aisha dausayin aljanna ne. Manzon Allah mai gidan Aisha ne. Aisha in tana cikin ɗakin ta, yadda duk ta so sai ta bayyana jikinta, ita kaɗai ce sai mai gidanta. Ana nan da Umar da Abubakar ya rasu, aka ɗauko sai na Abubakar aka kawo shi ɗakin Aisha. Har yau da ga Aisha, ga mai gidan Aisha sai na Rasulullahi, kuma ga baban Aisha muharramin ta ne. Aisha bar canza salo ba. Amma Umaru na shigowa ɗakin Aisha, Aisha bata ƙara zama ɗakin ta ba mai ba. Ya fa rasu, an mai kabari, an sa ƙasa an rihe, amma Aisha tana ganin cewa ta bayyana jikinta ɗakin da Umaru yake, Umaru ba muharraminta ba ne ba, kai kamar ta saɓi Allah ne, ba ta ƙara buɗe jikinta ba. Da Allah ji irin wannan takatsantsan, irin wannan takatsantsan. Kuma su kaɗai ne matan manzon Allah, su Aisha da Hafsatu, suke da wani irin salo. Idan ka je wurin Abubakar radiyallahu anhu, mahaifin Aisha ne. In ka kalli Aisha, ita kuma mahaifin Abubakar ce. In ka kalli Hafsatu, ya Umaru ce. Da ka kalli Umaru ka kalli Hafsatu, shi kuma Umaru ɗan Hafsatu ne. Ah, to ai ita ce ummul mu'minin ko? Umar ba mumini ba ne ba? Abubakar ba mumini ba ne ba? To Aisha ummul mu'minin, Hafsatu ummul mu'minin. A ga ta nan ɓangaren, in dai ba mata manzo Allah ba ke ɗauka wannan sallah. Ga ta ɗiyarka, ga ta innaka. Fuska biyu. Sai matan manzon Allah suke kaɗai ke da wannan sallah. Ala alu tafsiri. Malaman tafsiri suka ce aula bil mu'minina min anfusihim. Lokaci yayi? To alhamdulillah, sai mu tashi qala ahlut tafsir.